Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasance da Ammasco Radio a cikin shirin namu na rikicin duniya, wanda ɗan Hausa ke masa lakabi da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Kazalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa gagar misali dai shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu ne a cikin rahoton mana ina muka dosa. A yanzu haka binciken masana ya bayyana cewa ƙasar nan tamu Najeriya na cikin ƙasashe 140 a cikin jerin ƙasashen da suka fi cin hanci da rashawa a duniya.
A ni ba na karɓa, me zan yi da ba na bayarwa. To ba yi yasa aka ban mu haka ba, ba a sauraron mu.
Duk harkar da ka sani a Najeriya, ofa za a baka, me za a baka, sai ka dan bada wani abu. Asibiti ka je kake son ga likita da wuri, asibitin gwamnati ne, za a iya cewa zo, ya za a yi, dan ba mu wani abu, ya je a sa katin ka a sama.
Farko a fara gyara sama kan a dawo daga ɓangaren ƙasa, sannan a shiga ɓangaren alƙalai da ɓangaren mahukunta, su ne 'yan sanda, a gyara al'amuran tafiyarsu tsakani da Allah.
Haka zalika idan kuna bi da mu za ku ji da aka cafke wani yaro mai kimanin shekaru 13 a duniya da ake zargin yana cikin masu garkuwa da mutane. Ita kuwa na rundunar 'yan sandan ƙasar nan ce ta bayyana cewa ta samu nasarar kama wasu mutane guda shida da ake zargin sar aikin kisan kai da yin garkuwa da mutane. To waɗannan da masu kayatattun rahoton na nan tafi a cikin shirin, da ma yadda al'ummar jihar Kaduna ke yin zanga-zanga dangane da hare-haren 'yan bindiga da aka kai a ranar Juma'a da ta gabata. Sai ku biyo mu.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su bukatan
siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali.
Wannan haka yake.
Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali.
Kenan.
Ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zam yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zam yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zam yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Ta masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin. Kai tsaye kuma za mu tafi babban rahoton mana ina muka dosa. A yanzu haka dai rahoton da masana suka bayyana ya nuna cewa ƙasar nan tamu Najeriya na cikin ƙasashe 140 da ke cikin jerin ƙasashen da suka fi cin hanci da rashawa a duniya. Kamar yadda rahoton ya bayyana a shekarar 2024. Ƙungiyar Transparency International ta bayyana cewa ƙasar Najeriya tana cikin sahun ƙasashe 145 a lokacin baya, wanda yanzu kuma ta da ƙasa da 140 da ke fama da cin hanci da rashawa.
Wakilinmu Suleiman Ibrahim Suleiman na da ci gaban rahoton.
A cikin rahoton wanda ta fitar a yau, Transparency ta ce Denmark ce ƙasar da ta kasance wadda ba ta fuskantar matsalar ta cin hanci da rashawa. Alkalman ƙasashe mafi cin hanci da rashawa a duniya ya nuna yadda Najeriya ta koma matsayi na 140 daga na 145 da take a baya a sabon ƙasashe 180 mafiya cin hanci da rashawa a duniya. Rahoton wanda ya nazari akan ƙasashen ya yi amfani da masana da 'yan kasuwa wajen tantance matsayin kowace ƙasa. Ma'aunin tantance munin cin hanci ya kama ne daga maki 0 zuwa 100, inda 0 ke nufin mummunan matsalar cin hanci, yayin da 100 ke nufin rashin matsalar baki ɗaya. Rahoton ya yi la'akari da ƙarfin hukumomi a ƙasashen da ingancin zaɓe da kuma ɗabi'ar gwamnati. Transparency International ta ce Najeriya tare da wasu ƙasashe kamar Uganda da Mexico da Madagascar da Iraq da Kamaru sun samu maki 26 ne cikin 100. Sudan ta Kudu da Somalia da kuma Venezuela na cikin ƙasashen da aka fi tafka rashawa a duniya. Transparency ta ce cin hanci babbar barazana ce ga sauyin yanayi. Ta ce hakan yana kawo cikas wajen batun rage fitar da gurɓatacciyar iska da masana'antu ke yi. Shugaban ƙungiyar Francois Valerian ya bayyana cin hanci da rashawa a matsayin mummunar matsala mai haɗarin gaske ga duniya. Ya ce duk da cewa wasu ƙasashe sun yi hoɓɓasa wajen murmurewa daga matsalolin na cin hanci da rashawa, amma har yanzu wasu na ci gaba da ganin ta'azzarar matsalar. Ƙungiyar ta ce daga shekara ta 2012 akwai ƙasashe 32 cikin 180 da suka yi ƙoƙarin rage matsalar ta cin hanci da rashawa, ko da yake 148 daga ciki inda suke ko kuma matsalar ta ta'azzara. Transparency International ta ce har yanzu ƙasashe 43 ba su sauya daga matakin da suke tsawon shekaru ba. A cewar ƙungiyar, akwai biliyoyin mutane da ke rayuwa a ƙasashen da rashawa ke ci gaba da illata rayukan jama'a a wani yanayi da take haƙƙin ɗan adam ke kaiwa ƙololuwa a irin ƙasashen. Francois Valerian ya buƙaci ƙasashe su miƙe tsaye wajen yaƙar matsalar ta rashawa, wadda ya ce babbar barazana ce ga ci gaban demokuraɗiyya da taɓarɓarewar tsaro baya ga ta'azzarar take haƙƙin ɗan adam. A shekara ta 2019 Najeriya ta koma ta 146 bayan samun maki 26, yayin da ta koma ta 154 a shekara ta 2021 bayan samun maki 24, inda ta koma ta 145 a shekara ta 2023 bayan samun maki 25, gabanin komawa ta 140 a bana bayan samun maki 26. To wannan dai shine wanda za sama ya taka leda, Hausawa suka ce wai ya rage.
To a daidai lokacin da mahukuntan ke bayyana cewa ƙasar nan na cikin mafiya shahara akan cin hanci da rashawa, a yanzu haka al'umma ƙasar nan na kallon cin hanci da rashawa abin da gada musu tun tale-tale, wanda cin hanci da rashawa abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya, baya ga ma'aikatan gwamnati ko 'yan kasuwa kaɗai ba, hatta ƙananan ma'aikata, masinjoji, masu gadi da 'yan sanda da dangoginsu na fama da wannan matsala ta cin hanci da rashawa da ta damu al'umma. Sai dai wasu daga cikin al'umma sun bayyana ra'ayoyinsu akan abubuwan da ke kawo cin hanci da rashawa da ma yadda ya kamata gwamnati ta bi na ganin cewa an magance matsalar ta cin hanci da rashawa da ta ƙici ta cinyewa tsawon lokaci.
Sunana Mai Kuɗi Muhammad, chairman na 'yan awaki na kasuwar Brigade. An riga an ɓata al'amarin ko me yanzu za ka yi, in dai ba ka da wani abu a hannunka to ba wanda zai saurare ka, dole sai da ɗan wani abu a hannunka. In ma taimakon za a yi, a kaso 100 yanzu kaso 95 sai ka ba su wani abu za su taimake ka, in baka ba su wani abu ba, ba ruwansu da kai.
An ce a fannin lafiya shi ma.
A fannin lafiya to ba gashi nan shi ma ya taɓarɓare ba, gashi nan komai gashi nan duk muna cikin wani yanayi na rayuwa.
To ta yaya za a magance cin hanci da rashawa a Najeriya?
Addu'a za a ci gaba da yi, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari kawai.
Cin hanci?
A ni ba na karɓa, me zan yi da ba na bayarwa. To ba yi yasa aka ban mu haka ba, ba a sauraron mu. Tunda mu an san ba mu da wannan abun, ba bibiyar abu muke yi ba, shi yasa suka ban mu haka, aka a bar mu da kayan mu. Dan taimakon nan da ake yi na tallafi, tunda ba mu da wani abun da za mu bayar, ba a taimakon mu din ake yi ba ma, gashi nan har alkawari aka taba mana, aka tara mu a abatuwa, aka ce za a taimake mu. Tunda aka hau mulkin nan ba wanda ya taba kiran ya ce alkawarin da aka yi mana mu 'yan ƙungiyar masu sai da dabbobi na jihar Kano za a yi mana wani tallafi, har yanzu ba wanda ya kira.
Ko kuma kiran da aka muku an dan jika muku hanta ku shi sa ila aikin ya.
To waye zai jika mu? Sai dai Allah, ma ba dai gwamnati ba yanzu.
Najeriya tana da cin hanci da rashawa, to sai dai matsalar kes na farko a fara gyara sama kan a dawo daga ɓangaren ƙasa, Sannan a shiga ɓangaren alƙalai da ɓangaren mahukunta, su ne 'yan sanda, a gyara al'amuran tafiyarsu tsakani da Allah, saboda ana wani abu na sarrai wanda mutum da gaskiyarsa, amma sakamakon wani yana da interest a case ɗin, sai a ɗau gaskiya a ba mara ita, a ɗau rahin gaskiya a ba mai gaskiya. Don haka ina roƙon shugabanni waɗanda Allah ya ba, kada su manta sai fa Allah ya tsaye da su ranar gobe kiyama, ya suka tabbatar da mu da muke bin su talakawa. Wannan in an gyara sadakata, in ba a gyara ba kiyama kamar yau za a je ta. Salamu alaikum.
Sunana Alhaji Kabiru Jiya man kasuwar Gama masayar dabbobi. Shi cin hanci da rashawa manyan ne suke yi, mu ƙanana ya suka koya mana. To cin hanci da rashawa dai gwamnati ta gyara, na ƙasa bayan da zai gyara cin hanci da rashawa, tunda abin yayi yawa, abin yayi yawa.
Ta ina da ina cin hanci da rashawa zaka ba da misali inda shiga cikin al'umma?
Cin hanci da rashawa ya shiga cikin al'umma ne ta fannuka daban da yawa, wanda a misali dai ba su misalci ba. Duk harkar da ka sani a Najeriya, ofa za a baka, me za a baka, sai ka dan ba da wani abu. Asibiti ka je kake son ga likita da wuri, asibitin gwamnati ne, za a iya cewa zo, ya za a yi, dan ba mu wani abu, ya je a sa katin ka a sama.
Ana yin hakan kuma da gaske?
A to haka muka ji gani ana yi. To ai talaka bai taba gyara mai mulki ba, sai dai mai mulki ya gyara talaka. Talaka da me zai ji? Da gurasa ko da waina ko kuma da abincin da zai ci, sai je ya ce zai gyara mai mulki? Kaga ai ba zai yiwu ba. Amma su dai su suka san hanyar da suka dora mu, su duba Allah da manzansa su sauke mu domin mu sarara. Azumi saura kwana 18. Magidanta duk wanda ka gan shi yana zillimi, to bai san ta inda zai fara ba, zai fara ba. Rayuwa ce, dole abinci ya canja da azumi. To kuma rayuwa ta yi tsada. Dan dankalin turawa nan yanzu kaga ba mu ba shi. Yan madara nan da ake sha ɗayan guba kuma an sallame mu. Dan nama nan da ake yi, nama, kifi, madara, sai menene ɗayan ne. To yanzu ba talaka baya cin wannan. Kaga dole in asibiti ya ringa iya ɗaukar mutum 100 a baya lokacin da wadata, yanzu 300 ne ba su da lafiya. To kaga tallafin da ya dace su taimaka al'umma, yanzu za su kai shi asibiti.
To ai dama an ce hannu da yawa tabbas maganin ƙazamin miya. To anan ko an cafke wani matashi mai shekaru 13 a duniya da ya je domin yin rijistar layi da aka yi amfani da shi wajen yin garkuwa da mutane. Haka zalika rundunar 'yan sanda a can jihar Filato ta yi wa manema labarai cewa ta samu nasarar damƙe wasu mutane da ake zargin su da aikata kisan kai da kuma garkuwa da mutane, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakiliyarmu Rabi'at Abdurrahman. Ya abin yake ne?
Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta ce ta yi wa manema labarai holan saurayi mai suna Umar Hashim tare da wasu mutane guda shida da ake zargi da garkuwa da kuma yin kisa ga wani mutum mai suna Tasiu Abdullahi a ranar 20 ga watan Disamba. Sai dai da yake yi wa manema labarai jawabi, Hashim ya bayyana cewa jami'an tsaron har gida suka je suka kama shi, da cewa an yi amfani da lambar wayarsa wajen karɓan kuɗin fansar mutumin da aka kashe, wato Tasiu Abdullahi. Hashim ya bayyana cewa tun a ranar 12 ga watan Disamba ya je ya sayi sabon layin waya a wurin wani mai suna Umar Usman Abdullahi, kuma ya nemi a yi masa rajistarsa. Sai dai mai rajistar layin ne ya nemi ya dawo wani lokacin saboda rashin sabis, tare da neman ya taho da shaidar ɗan ƙasa, wato NIN, ta wani ɗan uwansa, la'akari da ƙarancin shekarunsa. Hashim ya bayyana cewa ya dawo ɗauke da shaidar NIN ɗin yayansa, ya koma wurin rijistar layin, sai dai mai rijistar layin ya shaida masa cewa ana yin aikin nasa, bani da wata masaniya cewa an yi amfani da layin nawa wajen neman kuɗin fansa kamar yadda jami'an tsaro suke ikirari. A nasa jawabin, mai rajistar layin Usman Abdullahi ya ce yaron ya sayi sabon layin ne a wurinsa, amma ya ba wa wasu abokansa layin bayan an kammala yi mai rijista. Sai dai Abdullahi ya ce ba shi da masaniyar abin da abokan nasa suka yi da layin da suka karɓa kafin dawowar yaronsa. A gefe guda kuwa, 'yan sanda sun kama guggan wasu makiyaya 47 ɗauke da makamai kan zargin kutse da yunkurin aikata kisa a kwalejin kimiyya ta kere-kere ta tarayya ta Umar Wanzan da ke Shinkafi a jihar Kebbi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, CSP Nafi'a Abubakar, ya ce makiyayan sun haɗa baki ne da wani mutum wajen rusa katangar makarantar, suka kutsa cikinta da garken shanu sama da 300 da shigar su ke da wuya, sai suka zarce zuwa ɓangaren gidajen ma'aikatar suka lalata musu. Ya ƙara da cewa makiyayan sun kuma sari wani jami'in tsaro na makarantar da adda a kafarsa ta dama da hannunsa na dama. A sakamakon hakan ne ya samu karaya a kafarsa ta dama, kuma yanzu ana jinyarsa a asibitin koyarwa na tarayya da ke birnin Kebbi. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, Bello M Sani, ya jagoranci tawagar masu binciken zuwa wurin domin Tantance abin da ya faru. Rabia Abdurrahman Hassan, Rikicin Duniya.
To anan ko ana kukan targaɗe sai ga karaya ta zo, domin anan ana zargin wasu iyaye mata da nakaɗa 'ya'yan mijinsu dukan kawuka, in ma maraici ya kawo hakan ko mutuwar aure. So da dama dai ana kallon wasu daga cikin matan aure da ke azabtar da yaran da ba 'ya'yansu ba, wanda hakan ke sanya yara da dama garari akan titina. Wata dattijuwa a nan jihar Kano ta bayyana cewa matuƙar dai ana son a sami yara masu jin kai da ƙaunar al'umma, to wajibi ne sai kowa ya ɗauki ɗa tamkar nasa, domin kuma salon magana na cewa ɗa na kowa ne. Da masu kuna sauraron shirin namu na Rikicin Duniya da mere ake yin sa da ke zuwa tasha a Masko Radio. Kafin shirin namu ya ɗora, bana karɓi waɗannan saƙonnin.
Here is an announcement. Sims Global Resources Nigeria Limited offering a beacon of job opportunity, high salary hiring salespersons, job responsibility, develop customers, follow up customers, maintain customers, close order and achieve performance goals, manage and follow up orders, arrange shipment and follow up on payments on time, complete other work assigned by superiors. Qualification: a candidate must have a 1 or 3 year experience in solar energy sales business, full-time undergraduate degree or above, major in international trade, English business, and e-commerce is preferred. Have strong execution ability, professional marketing and sales ability, work seriously and responsibly, have a strong sense of responsibility, have a strong business sensibility and market insight into new things, new industry, and new models. Collection of application letter and CVs have begun on 3rd February 2025, 10 a.m. at the office of Sims Global Resources Nigeria Limited, located at number 10 Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi, Kano, Nigeria.
To madalla, to anan kuma mazauna unguwa Ate da ke karamar hukumar Kaciya a jihar Kaduna sun fito kan titi domin yin zanga-zanga na nuna rashin jin daɗin su dangane da har-haren 'yan bindiga da suke kawo, musamman harin da aka yi a ranar Juma'a da ta gabata. Wakilinmu Nasiru Zangina Rimin Keɓe na da ci gaban rahoton.
Masu zanga-zanga sun toshe hanyar unguwar Ate zuwa unguwar Mission da ke babbar hanyar Kaduna zuwa Kaciya, a inda suka yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da hukumomin tsaro da su ɗauki matakin gaggawa domin kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Sun bayyana cewa 'yan bindiga suna kawo masa hari a duk lokacin da suka ga dama, sai dai sun yi kira da gwamnati da hukumomin tsaro akan su gaggauta ɗaukar mataki kafin a ƙarar da su. Wani mazaunin yankin ya ce matsalar tsaro a Kaciya ta kai ga mutane ba sa iya zuwa gonakinsu ko barci cikin kwanciyar hankali. Sai dai gwamnati ta ce ta yi sulhu da 'yan bindiga, amma kullum ana kashe su. Mutane da dama na cikin daji suna shan wahala kan laifukan da ba su ji ba kuma ba su gani ba, sai dai ina an hana su zama a matsugunansu. Masu zanga-zangar sun ce 'yan bindiga sun mayar da yankin filin daga inda suke ɗaukar atisaye akan rayukan al'umma, lamarin da yasa suka tsinci kansu cikin fargaba da damuwa, a inda suka bayyana cewa hatta gona ma ba sa iya zuwa, alhali yawancinsu manoma ne kuma ba abin da suka dogara da shi sai noma. Wani daga cikin masu zanga-zangar kuwa bayyana cewa yayi baya iya yin barci sai da ido ɗaya, wani lokacin ma ido ɗayan ma kasa rintsawa ke yi da shi. Zanga-zangar dai ta biyo bayan hare-hare da yawaitar sace-sacen mutane da ake yi kamar ana satar kaji a ƙaramar hukumar ta Kaciya. Ƙauyuka irin suka Dangi, unguwar Wage, unguwar Alhaji da kuma unguwar Ogunu, Dutse, Maro, unguwar Dauje dukan suna fama da hare-haren 'yan bindiga ba dare babu rana. Mazauna yankin sun ce duk da kiraye-kirayen da suke yi ga mahukunta, babu wani matakin tsaro da aka ɗauka domin kare su daga hare-haren. A halin da ake ciki, mazauna yankin na ci gaba da roƙon gwamnati akan su yi wa Allah su dubi Annabi tare da hukumomin tsaro domin su kawo masu ɗauki ko sa samu zaman lafiya, hankalinsu ya kwanta su ci gaba da zuwa noma. Nasir Muhammad Zangina a Rikicin Duniya.
To ai man nasu an ce kuma yayi zafi tabbas maganin sa Allah. To anan kwararar 'yan sandan ƙasar nan ce ta bayyana cewa ta kama wani matashi da kuma wasu mutane guda uku a can jihar Filato ke safaran muggan makamai daga jihar Filato zuwa babban birnin tarayya Abuja. Matashin ya bayyana cewa 'yan ta'adda na biyan shi kimanin naira 500,000 domin kawo musu bindigogi da harsashe daga can birnin Jos zuwa babban birnin tarayya Abuja. Mutumin da yake mazaunin babban birnin tarayya Abuja ne ya bayyana cewa ɗauki tsawon lokaci yana aiki da 'yan ta'adda wanda suke biyan shi wannan makudan kuɗaɗe da zama shigo musu da bindigogi da alburusai domin cika ayyukan da suka saba gudanarwa na ta'addanci. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayyana cewa tuntunin da 'yan sanda ta ƙasa ke fakon irin Waɗannan mutane da ke safarar muggan makamai daga wasu gurare domin shigar da su birnin tarayya Abuja, da ma wanda ake zagaya da su daga wasu sassa daban-daban na kudancin ƙasar nan zuwa arewacin ƙasar nan, wanda ake aikata aikin ta'addanci. Ya kuma bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta ƙasa ba ta saurara duk wanda aka samu da hannu dumudu wajen aikata ta'addanci ko kuma taimaka 'yan ta'adda ba. To ai dama an ce kowa ya ɗebo da zafi tabbas bakinsa. To anan ko al'ummar ƙauyen Madoro da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ne ke korafi tare da kiran mahukunta da suke ƙoƙarin ganin cewa an tarwatsa wani sabon sansani da 'yan ta'adda da ba a san ko su wane ne ba. A cewa al'ummar yankin, wasu wanda ake tsammanin 'yan ta'adda ne sun sake buɗe sabon sansani da suke addaba al'ummar yankin ba tare da kakkautawa ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar arewacin ƙasar nan ke fama da matsalolin 'yan fashin daji da 'yan garkuwa da mutane da matsalar ta kici ta cinyewa. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sa kai sunansa ya bayyana cewa har yanzu al'ummar yankin arewa na cikin halin ɗarɗar, musamman yankin Katsina da ke fama da matsalolin 'yan fashin daji, wanda matakar dai ana irin wannan yanayi to la shakka al'ummar yankin za su kasance cikin ɗarɗar, wanda kuma tsawon lokaci ake ta magana na ganin cewa an kawo ƙarshen irin wannan matsala, wadda a sanadiyyar ta ake asarar dukiyoyi da dubban rayukan al'umma wanda ba su je wasu gani ba. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma barin sada ku da wakilin saƙonni, wato Hawa Awal Muhammad, domin karanto saƙon da ka aiko a cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da Mere ake yin sa. Kula in kin shirya, gare ki.
Sakon farko cewa yake, lallai kan masu zuwa umara, wannan shawarar da aka baku ta yi daidai, ya kamata masu hali su ɗauki wannan shawarar. Allah ya bada ikon aikatawa. Sako daga Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera. Shi kuma wannan sako cewa yake, ango da amarya Allah ya bada zaman lafiya, masha Allah, ango aure ya daura, a ci gaba da gashi. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Sakon na Alhaji Hamza Rabi'u Santar Rago, inda aka yi gobara Allah ya maida alkhairi. Shi kuma wannan sako cewa yake, a gaskiya gwamnati a duba dan ƙaramin yaron nan domin shi ma mutum ne mai yanci a ƙasar nan. Sako daga Salbas. Sakon Nasidin Fai Gwammaja da Nasiru Yallaɓai Tela Koki, fatan alkhairi suke ga Amasko Radio. Sakon na Ashira Habibu Zaura Gidan Nika cewa ya asalam yan bijilanti na unguwa uku, Allah ya ci gaba da baku nasara akan duk wani ɓata gari da yake damun al'umma. Amasko Radio, Allah ya kara muku ɗaukaka. Shi kuma wannan sako na cewa samari da yan mata, aure fa ba abin wasa bane ba, ya kamata a kiyaye. Sako daga Bashir Abdullahi Hotoro. Shi ko saƙon Abubakar Ɗanlita Adakawa cewa ya salam, ina muku fatan alkhairi, kuma gaskiya masu aure kuna sha'aninku, Allah ya baku zaman lafiya. Sai saƙon Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goji ke cewa matasan da aka kama gun sata, Allah ya shirya mana ku, da masu wannan hali Allah kai mana tsari da su. Shi kuma wannan sako cewa ya wata shari'a sai a lahira, zakaran da Allah ya nufe shi da cara, ko ana mazuru ko ana shawo sai yayi. Sako daga Abba Mai Kura. Shi kuma wannan sako na cewa salam, yarinya mai fadawa rijiya a garin Zabainawar Inusa, Allah ya ji kanki da rahama. Sako daga Yusuf Dabu na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir. Shi kuma wannan saƙon na cewa asalin Rikicin Duniya, gaskiya kuna ƙoƙari, Allah ya sa ku fi haka, Allah ya karfafe ku. Daga Shafa'atu Muktar Maman Fati Gayawa. Sakon na Abba Hamsi Jagaba cewa ya asalin Rikicin Duniya, Allah ɗaya gari banban, kwaɗi da yancin da ya kamata mutum ya samu, Allah ya bamu shugabanni na gari. Shi kuma wannan sako cewa ya matasa masu satar tukwane, Allah ya shirye. Sako daga Sadiya Kunture. Sai saƙon Abba Jasi Inda Bogar kuma Amasko Radio. Shi kuma wannan sako na cewa salam o duniya, ina zaki da mu mata, wai ina tausayin mu yake tafiya ne? Wallahi mu ji tsoron Allah, duniyar nan dai ba tabbatacciya bace, kuma shi dai ɗanan kowa ne, baka san wanda zai mora maka ba. Daga sako daga Zainab Indabawa. Sakon na Saifullahi Sharukan Kurna cewa ya alhamdulillah, na ji daɗin kama barayin tukwane a unguwa uku, Allah ya sa kama su ya zama silar shirye wasu. Shi ko saƙon Kabiru Pillars Gurumin Jibir mai Chelsea cewa ya salam, mai dukan dan mutane Allah ya shirye ka. Shi ma saƙon Abdurrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa, fatan alkhairi yake ga Amasko Radio. Shi ko nan sako na cewa gaskiya ni bana goyon bayan irin wannan ɗaura auren, saboda gaba ake ji, domin ta inda aka hau ta nan ake sauka. Daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada ku manta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku a koda yaushe.
To kuma da za ku yako da sakonninku ta cikin wannan shiri namu na Rikicin Duniya da Mere ake yin sa. Ko muna dakon sakonninku, sai mun ji daga gare ku. Wanda da sakonnin mu ka ƙarshen wannan shiri namu na Rikicin Duniya da Mere ake yin sa. A don haka, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tasha Amasko Rediyo da yan abokan aiki doka jimriyoyinsu, musamman abokiyar gabatar da shirin wato Hajar Adam Ladan Ajumawa, da mai kula da shirin Mustapha bin Adam. Ne kam suna na Bashir Idris Ungo ke cewa ku biya ma shiri na gaba. Kannan wassalamu alaikum.